Rikita-rikitar Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, game da haraji na ƙara faɗaɗa a ƙasashen duniya. A yau an tashi da sabon rahoto cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙaƙuba sabon haraji ga ƙasar Brazil da ƙasar India. Inda Donald Trump ɗin ya shelanta ƙasar Amurka za ta ƙaƙuba Brazil haraji da kaso 50 cikin 100. Wannan zai fara daga ranar 1 ga watan August a cewarsa. Dalilin ƙaƙuba wannan haraji a cewar Donald Trump, ƙasar Brazil ɗin tana yin barazana ga tsaro da tattalin arzikin Amurka. Wannan shine laifin da Brazil ɗin ta yi wa ainihin wato Donald Trump. A cewarsa ya yi haka ne domin magance wannan barazana wacce wato Brazil take wa Amurka, shine barazana cikin tsaron Amurka da tattalin arzikinta. Haka zalika a cewar Donald Trump, gwamnatin ƙasar Brazil tana musgunawa tsohon shugaban ƙasar Brazil Jair Bolsonaro, tana takura masa, wanda a halin yanzu yake a ɗaure, wanda ake ta gurfanar da shi a kotu ana masa shari'a game da zargin da ake masa na yunkurin yin juyin mulki a shekara ta 2022 bayan an kayar da shi zaɓe. Waɗannan dalilai guda uku su ne manya-manyan dalilan da suka sa Amurka ta ƙaƙuba Brazil wannan sabon haraji na wato kaso 50 cikin 100. Duk wasu kayayyaki da za a shigar da Brazil daga yanzu, daga ranar 1 ga watan August, za a shigar da shi bisa wannan harajin, shine an ƙara musu da kaso 50 cikin 100. Waɗannan laifuka da aka lissafo idan muka duba su shine barazana game da abin da ya shafi tsaro, tattalin arziki, sai kuma wato azabtar da wato tsohon shugaban ƙasar Brazil ɗin. Idan muka duba za mu ga biyu suna da alaƙa da Amurka, na ƙarshen shine azabtar da tsohon shugaban ƙasar Brazil ba shi da alaƙa da ƙasar Amurka, katsalandan ne a cikin abin da ya shafi wata ƙasa. Hakan ce ta sa shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya zazzafa martani ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda yake cewa an zaɓi Donald Trump ne a matsayin shugaban ƙasar Amurka, ba a zaɓe shi a matsayin sarkin duniya ba. Haka zalika a cewarsa shi shugaban ƙasar Brazil yake cewa lokacin da na ci karo da wannan saƙo na Donald Trump na ɗauka ma ƙarya ne, ashe gaske ne. Waɗannan maganganu nasa maganganu ne na shagube wanda yake nuna tsaurin kan Amurka, musamman a gwamnatin Trump, na ƙoƙarin yin katsalandan a cikin abubuwan da suka shafi ƙasashe. Kamar da muka sha yin magana game da yadda ya riƙa yunƙurin wato mayar da Gaza ta koma wajen yawon buɗe ido, ƙwace iko da ita, siyan wasu ƙasashe da yankuna na wasu ƙasashe, wanda hakan ya janyo masa martani, ake ganin kamar izgili yake wa sauran ƙasashe. Duka yana so ya nuna duniya cewa Amurka ita take mulkin duniya. Irin wannan katsalandan din a wasu ƙasashe da yadda suke nuna cewa duk abin da suke so shi za a yi, shine yasa shugaban ƙasar Rasha Putin, Vladimir Putin, ya musu martani da cewa Amurka suna nema su mayar da kansu kamar wasu wakilan Allah. Ma'ana suna so su ɗauki kansu kamar wasu ƙananan alloli da subhanallah, wato sai abin da suke so shine zai faru a wannan duniyar. Wannan shishigi ne ga Allah subhanahu wataala kuma raina sauran ƙasashe ne. Ba shakka wannan tuhuma da wannan zargi da ake wa Amurka kowa riga san a gaskiya ce, domin in muka duba abin da ke faruwa a Gaza, duk ƙasashe da za su fito su nuna ba sa goyon bayan abin da ke faruwa, duk wani gurfanarwa a kotu da za a yi, duk wani magana da ƙasashen duniya za su yi, za ka ga Amurka tana rufe idonta da toka, sai ta fita ta ce Isra'ila tana kare kanta ne, kaga tana ci gaba da marawa Isra'ila baya. Wannan kaɗai ya ishe ka misali ka gane cewa wato mutanen sun mai da kansu kamar su ɗin wakilan Allah ne, haka suke ɗauka, shi yasa suke yin abin da suka dama. Wannan kuma jarabawa ce Allah ya wa duniya, su ma kuma lokaci ne Allah ya ba su dinga ƙarshen ɗagawa su, kamar da Allah ya Fir'auna, inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a ila akhir al-aya. Fir'auna duk ɗagawar da ya jarabawa ce, ya ta mulki kuma yana ta ganin nasara. Lokacin da Allah ya so ya halakar da shi, sai halakar da shi da ɗan ƙanƙanin sababi wanda bai taɓa zato ba. Wanda lokacin da Fir'auna yake mulki yake zalunci, inda an ce da shi za ka mutu ne, waɗannan mutanen da kake zalunta su ne ajalinka, kuma za su yi ajalinka ba suna masu fuskantowa ba, suna masu guduwa. Zai yi mamaki yake ganin abin da ba zai yi ba ne. Inda ce aka yi Misrawa, Banu Isra'ila za su ɗauki makami su yaƙe shi ne, zai iya tunanin cewa wata runduna za a samu daga cikinsu. A da cewa za a yi da shi a bashi labarin abin da ya faru, a hannun Banu Isra'ila ne mulkin ka zai kare, a hannunsu ne za ka halaka kai da rundunarka. Kuma a lokacin ba yaƙi kuke na gaba da gaba ba, sun juya suna masu guduwa, ta haka za su halakar da kai. Zai ɗauka cewa isgili ne ko wasa ne, zai ma yi dariya, ba zai taɓa kawo hakan abu ne mai yiwuwa ba. Ta za a yi wanda ya gudu a ce ya zama ajalin wanda yake bansa? To amma ikon Allah ya wuce ikon kowa idan ya kawo ƙarshen abu. Haka duk wata ƙasa da take jin ita isasshiya ce, za ta yi ta'addanci ga wasu ƙasashe, ta marawa zalunci da mamaya, ta rinƙa bibiyar wasu ƙasashe da sharri na tattalin arziki don ta kafa kanta, don ta gina kanta, don ta danne wasu masu tasowa.
Ta karya lagon masu tasowa, to fa abu ne mai sauƙi idan Allah ya so bullo mata, ya bullo mata da wato sababi wanda yake mai sauƙi. Kankanin sababi Ubangiji subhanahu wataala ya so sai ya rusa su da shi. To bayan Brazil kuma dai ƙasar Amurka ta ƙara ƙaƙuba takunkumi ga ƙasar India. Kamar da Donald Trump ɗin ya sanar a shafinsa na social Truth cewa za a hukunta India daga 1 ga watan Agus shekara 2025 sakamakon laifin da India ɗin ta yi a cewar Donald Trump na sayan man fetur daga ɗanyen man fetur daga wajen wato daga wajen Rasha. Haka zalika sayan makamai daga wajen Rasha a lokacin da duniya take son ta ga Rasha ta dakatar da kisan kiyashi ko kashe-kashe a cikin Ukraine. A daidai wannan lokacin ita kuma India take sayan mai daga wajen Rasha. Hakan ce ta sa wato Rasha ta kakwa mata takunkumi. Sai masu kallo, Allah muku rahama, duka muka haɗa abin za mu fitar da sakamako kamar haka. Donald Trump yana son mulkar duniya, yana so ya ƙara ƙarfafar ƙasarsa tare da raunata sauran ƙasashe. Domin sanarwa game da shelanta duniya cewa Amurka fa ita ce take mulkin duniya. Ba zai iya fitowa ya faɗi haka kai tsaye ba, amma zai fara hakan ta hanyar gwaji, ta hanyar bibiyar ƙasashen duniya ƙaƙaba musu haraji, tare da bibiyar wasu ƙasashe waɗanda za a raunata, a yaƙe su, a nuna ba su isa ba, duk dan su nuna duniya fa cewa ainihin Amurka ita ce sarauniyar duniya. Sai dai duniya bata karɓa hakan ba, kuma ita ma Amurka bata isa ta fito ta faɗa hakan a hukumance cewa ita ce take sarautar duniya ko ita kaɗai ce a ƙasa ɗaya tilo mai faɗa a ji ba. Sakamako na biyu da za mu fita da shi shine mafi yawan ƙasashen da Amurka ke ƙaƙaba haraji zaka samu ƙasashen da ke cikin BRICS ne, wanda BRICS mun riga mun yi maganganu akan ƙasashen da suke haɗin gwiwa. Da yawa daga cikin su ƙasashen akwai ƙasashen Afirka da yawa waɗanda sun haɗa da Brazil da India, Afirka ta Kudu, hatta ƙasar mu Najeriya ta je za ta shiga kamar yadda muka faɗa, aka ce ba a yadda ba sai da ta shiga ƙasashen haɗin gwiwa. Da haka in muka duba ƙasashen da ake ta rikici da su akan haraji, da yawan su suna cikin BRICS. To Trump yana so ya musu hukuma, duk wata ƙasa da shiga cikin BRICS tana so ta karya lagon ƙasar, duk da yake tsakaninta da China, China ta yi ƙarfin da takunkumin ba zai mata tasiri ba kamar da take wa sauran ƙasashen, shi yasa ba ta yi matsin lamba game da China ba ta wannan fuska ɗin, sai ta wani abin na daban. Domin masana tattalin arziki na ƙasar India na cewa idan har wannan haraji na Donald Trump ya tabbata an ƙaƙuba shi ga India, to fa wannan zai taɓa tattalin arzikin India sosai da sosai. Domin ƙara kaso 25 cikin 100 abu ne mai yawan gaske. Duk kayayyakin da za a shigar da su daga India zuwa Amurka an ƙara musu haraji zuwa kaso 25, zai taɓa musu tattalin arziki. Haka zalika ita ma Brazil, kaso 50 cikin 100 abu ne na hauka a wajen shi wato Luiz Inacio Lula, shugaban ƙasar Brazil, shi sa ma ya ɗauki hakan a matsayin ya zaci ƙarya ne. To amma dai ya faɗi matakin da wato Brazil ɗin za ta ƙara ɗauka shine ƙarfafa BRICS. Abin da Amurka take gudu shine zai faru, saboda BRICS za ta karya lagon dala a duniya. Za ta waɗannan ƙasashe sun yarjejeniya daina amfani da dala, za su riƙa wato amfani da kuɗaɗen ƙasashen su a tsakaninsu. Wannan shine abin da ko in ce laifi mafi girma wanda ƙasar Brazil ta yi wa Amurka, kuma Amurka take ƙoƙarin hukunta. Haka zalika ita ma India ɗin. Sakamako na uku da za mu fita da shi daga cikin waɗannan rahotanni guda biyu shine Amurka ta yi abin da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi suka kasa. Domin gashi Amurka a nan tana ƙaƙaba ƙasashen da take ganin za su ba ta matsala haraji domin karya lagon tattalin arzikinsu da rage musu ƙarfi. A daidai lokacin da kuma a ƙasashen Larabawa suka sa ido suka shiru, haka zalika sauran ƙasashen Musulmai game da abin da Isra'ila take a Gaza. Abin lura a nan shine idan har Amurka za ta iya ƙaƙaba wasu ƙasashe haraji saboda me sun yi hulɗa da Rasha, laifinsu kawai shine kasuwanci da Rasha, ko dai siyan makamai ko siyan ɗanyen man fetur, ta dalilin wannan aka iya ƙaƙaba musu haraji. Haka zalika Brazil, saboda kawai suna ƙoƙarin wato ƙarfafar BRICS, suna ta ƙoƙarin wato samar da kuɗaɗen da suka saɓawa na Amurka domin karya lagon tasirin dala a duniya. Amurka ta ɗauki waɗannan makaman domin karya nasu lagon arzikin. To kaga kenan Laraba sun yi abin kunya da suka kasa yi wa Isra'ila irin wannan. Haka zalika ita kanta Amurka ba su iya mata komai ba. A lokacin da Amurka ta yawaita kisan kiyashi a Gaza, ta yunwatar da Yahu Falastinawa, ta haddasa sharri kala-kala, domin kuwa Amurka ita ce kan gaba, duk abin da Isra'ila ta yi tana yi ne da yawun Amurka. A daidai wannan lokacin ƙasashen Laraba suka tare Amurka, suka ƙara mata guzurin tattalin arziki, suka zuba manyan kuɗaɗe a cikin asusunsu. Har Saudiya ta zuba dalar Amurka biliyan 6, biliyan 600 afuwan, har ma Trump yana rajin su cike dalar Amurka biliyan wato tiriliyan 1.
Ina haɗa ku da Allah, wani irin rauni ne wannan ƙasashen musulmi da sauran ƙasashen Larabawa suka yi? Da haka su ya kamata a ce sun ɗauki wannan matakin akan ita kanta Amurka, domin duk ƙarfin da suka ƙara Amurka sun ƙarfafi Isra'ila ne, amma ba su yi ba, sai ma ƙara mata ƙarfi da suka yi da manyan kuɗaɗe da ma ba su kyautar jirage da sauransu. Wannan yana nuna yadda suka yi galaba akan ƙasashen musulmi, suka karya lagonsu, wanda duk yankuna na duniya babu inda suke addaba, suke yin abin da suka dama, suke cin karensu babu babbaka irin yankunan ƙasashen musulmai da suka haɗa na Gabas ta Tsakiya da yammacin Afirka. Saboda haka ya ishi Laraba darasi, ga Trump nan yana bibiyar kowace ƙasa da take da alaƙa da Rasha, kowace ƙasa da take da alaƙa da BRICS, yana ƙoƙarin ƙaƙƙawa masa harajin da zai kare tattalin arzikinsu. Su kuma a lokacin gajiya wajen daina hulɗar kasuwanci da ƙasashen da ke marawa Isra'ila baya. Ba shakka wannan a ɓangaren su faɗuwa ce, kuma abu ne da 'yan bayan su in suka karanta tarihi ba za su tausaya musu ba, ba za su jin wato nuna musu jin kai ba, ba kuma za su ɗauke su a matsayin magabatansu na ƙwarai ba, saboda sun sallama 'yan uwansu, sun bar su a halin ƙasƙanci ba tare da sun karɓo su ba.